Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Yau ma mun sake dawowa, musamman bayan kammala yaren soyayya mun karɓi saƙonni da dama a comment section. Akwai wata tambaya da aka yi mun ta burge ni na cewa me yasa bayan an yi zama ɗaya, musamman a janibi na soyayya, kalmomin soyayya suke ƙaranci? Ma'ana, me yasa bayan an riga an samu abin da ake so kalmomin soyayya suke ƙaranci? To, kusan zan iya cewa dalilan da yasa suke ƙaranci suna da yawa, kuma ya danganta da ɗan adam. Akwai wanda shi mutum ne mai yawan son jaddada abu, amma dai bisa al'ada shi namiji jarumi ne, musamman a lokacin da yake son abu. Duk hanyar da namiji zai bi ya yaƙo zuciyar mace da kalamai da kyauta da kalmomin yabo da kalmomin ƙarfafa gwiwa da haƙuri da uzuri, duk zai yi. To amma sau tari yawanci in mutum ya mallaki zuciya, za ka ga daga baya kulawar da yake ba wannan zuciya yana raguwa saɓanin yadda yake a baya. Kamar kai ne lokacin da kake buƙatar ka sayi takalmi, za ka bi duk hanyar da ka san za ka yi ka sayi wannan takalmin. Amma da zarar ka mallaki wannan takalmin, wata rana sai ka jima ba ka sa shi ba, musamman abin da ake yayi. Shi ɗan adam yana da ɗauki da zumuɗi kafin ya mallaki abu, amma da zarar ya mallaki wannan abin, yawanci yana ganin sa yau, yana ganin sa gobe, ana samun maganaɗisu. Akwai abin da masana suke maganar maganaɗisun soyayya. Lokacin da aka fara soyayya, matsowa yake, matsowa yake, matsowa yake, matsowa yake, sai ya zo ya nane. To idan shekaru suka ja, to sai wannan maganaɗisun na soyayya sai ya fara buɗewa, sai ya fara ja baya, sai ya fara ja baya, sai ya fara ja baya. Akwai abubuwa da yawa a tsakiyarsa. An gane? Lokacin da maganaɗisun yake matsowa kusa, ɗabi'u ne da halayya daga kowane ɓangare, daga saurayi ko budurwa ko mata ko miji. Wannan ɗabi'un su suke jawo maganaɗisun yake matsowa, yake matsowa, sai ya haɗe guri guda. Idan tafiya ta yi nisa, ɗabi'un namiji ko ɗabi'un mace su suke bayuwa sai maganaɗisun sai ya saki, sai ya fara buɗewa, sai ya fara buɗewa, sai a samu nisa, sai a samu communication gap. To duk inda abu ya haɗe, to za ka ga nasara a cikinsa. Duk inda abu ya rabe, to tsakanin rabewar akwai abubuwa kuma da yawa a ciki, su ne ɗabi'u. Ita soyayya kullum jaddada ta ake. An gane? Duk da yake masana sun yi magana ba matsala ba ne, cycle ne ake shiga, wata da'ira ce. Da'ira lokacin da kake kan ganiyar soyayyar abu, mace take kan ganiyar soyayyar namiji ko namiji yake kan ganiyar soyayyar mace, to wannan da'irar haɗewa take, kullum zagayewa take, sai a haɗu. To akwai lokacin da in aka ɗau lokaci sai wannan abin ya sane, shine ake kira matakin sanewa. Sai soyayya ta fara sanewa daga cikin zuciyarka. Kai ma, ke ma za ki ji soyayya ta fara sanewa, amma ba tana nufin ta tafi ba. Wani tana tafiya ne na wucin gadi, daga baya kuma za ta dawo. Wani kuma tana tafiya ne har abada. Amma akwai abubuwa, wasu tubala da aka gina lokacin da ake ginin soyayyar. Wannan abun kuma su za su taimaka wa soyayyar ta ci gaba da wanzuwa. Akwai saɓani, akwai yanayin yau da gobe da makamancin wani abu. Amma abin da muke son mu jaddada a nan shine, koya ne kalmar da ka saba faɗa wa mace lokacin da kake zuwa zance, ko kalaman da kike gaya wa saurayinki, ko ta hanyar wasiƙa ko ta hanyar baka da baka, to ki yi ƙoƙari yanzu ki dinga jaddada su. Yaushe rabonka da ka ce matarka kana son ta? Yaushe rabon da ki gaya wa mijinki kina son shi? An jima. Ya kamata a sabunta soyayya. Soyayya tana buƙata a sabunta ta. Don haka ina mai ba wa ma'aurata shawara, ku dinga sabunta soyayyarku, domin akwai abubuwa da yawa da suke tasowa a lokacin sabunta soyayya. Wani sa'il za ga mutum yana buƙatar a mai da shi baya. Lokacin da kake zuwa zance, haka kawai sai ka ji kana sha'awar ina ma lokacin da kake zuwa zance maganganun nan da ake gaya ma za a ci gaba da gaya ma yanzu. Ina ma lokacin da yake zuwa zance gurinki maganganun nan da yake gaya miki kike jin daɗi, ki kwana cikin farin ciki, zuciyarki ta cika da soyayyarsa, ina ma yanzu ya ci gaba da gaya miki. To da haka ina mai ba ma'aurata shawara, mu ci gaba da faɗa wa matanmu muna ƙaunar su, muna son su, kin yi kyau, kwalliyarki ta burge ni, har yanzu Ke ce rabin raina. Kalaman soyayya duk da kuke faɗa, da Allah a dawo da su. Kundin soyayya na wasiƙan nan da ake bare ma yanzu gashi nan lokaci ne na zamani. In kana gurin aiki ka jima ba kai ba, ka ɗan yi rubuta saƙo ka tura masu matarka cewa kaza da kaza da kaza, ba sai na faɗa ba. Idan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan bidiyon, mu haɗu sati mai zuwa. Ina nan zan kawo muku wani abu wanda na tabbata za ku ji daɗinsa kuma zai amfani kuma aurata. A kasance da mu, sai mun haɗa a mako na gaba.